Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ni dai na wuce gida, zan dawo gobe. Ki ce wa ya Sultan ya ƙarasa jinyar ki yau. Saura kuma ki yi wannan sanyin jikin naki. Da sauri ta fice wayar, wata kunyar na sake kama ta. Ba ni don Allah na ƙarasa. Kashe wayar ta yi baki ɗaya, dariya yana ci gaba da tsokanar ta. Allah dai ya shi wa Afra albarka, ta san abin da ya dace wallahi. Haba, mutum da matarsa sai ya yi rara gefe sannan zai zo ya ganta. Shi yasa fa na dage a yi sallama yau, sai gashi Afra ta biya ni. Ya yi magana yana faɗawa saman gadon. Kar ka karya musu gado. Sai a siyo sabo. Tashi ta yi ta sauko ta wuce toilet, shi kuma ya je ya saka key a ƙofar. Ya dawo ya shimfiɗa babbar dardumar da ke cikin kayansu. Ya zauna ya fito da warmers ɗin abinci yana zubawa ta fito. Ta wuce shi ta ɗau hijab ta hau sallah. Tana idarwa ya matso da abincin gabanta. Ko tambayar ina nake samun abinci na ci ba kya yi. Allah sarki ni. Ta san neman magana yake, ita kuma bata shirya hakan ba, sai ta share shi. Ta ɗau spoon ɗin da ya saka a gabanta ta shiga cin abincin. Nan ma sai da ya yi ta tsokanar ta, ƙarshe ta tashi ta koma saman gadon. Ta yi kwanciyarta. Toilet ɗin shi ma ya shiga, ya yi alwala ya zo ya shafa'i da wuturi. Ya jima yana da addu'a sosai. Tana kallon sa har ya gama sannan ya taso ya zauna a gefen gadon. Sai kuma ya tashi ya buɗe jakar da aka saka blanket ɗin gidansu da ya taho mata da shi, bata ma yi amfani da shi ba saboda Umma ma sun zo da wani. Ya shimfiɗa a saman dardumar ya dawo ya ce ta sauko. Ta kalle shi sai kuma ta sauko ɗin. Ya ɗauki fulo da ɗayan bargon ya saka fulo ya kwanta a gefe. Ta zauna ya miƙa mata hannu, zo mu yi magana. Kama hannun nasa ta yi, ya jawo ta zuwa saman chest ɗinsa, ta yi shiru tana jin fitar heartbeat ɗinsa. Da farko dai zan fara da. Ya fara ba ta labarin komai tun daga farko har ƙarshe, zuwa sanda aka kama Madaki da kuma su maman yara da ya kai su gida, sannan da zancen tafiyarsu Canada. Ya ƙarƙare da, kin ji duk abin da ya faru. Sai dai duk ciki babu wanda ya fi ɗaga min hankali irin ƙarshen hoton da Madaki ya nuna min, ya zan yi? Sosai ta yi mamakin yadda abubuwa suka kasance kamar a fim, musamman zuwansa masarautar. A natse cikin hikima babu baragada ta bi dukkanin maganar tasa, kowacce gaɓa ta yi magana a kai. Ya yi shiru yana sauraron ta. Hannunsa na zagayawa a cikin gashin kanta, yana kuma ɗaukar duk abin da take faɗa masa. Cikin hikima ta nuna masa abubuwan da ya yi na kuskure. Sannan ta yaba wasu abubuwan da ya yi su ma. Batun hoton nan kuma ta ba shi shawara, shawarar da ta saka shi ƙanƙame ta yana jin daɗi da relief. Lallai mace ta gari rahama ce. Tun yaushe yake ta tunanin yadda zai yi, amma ita cikin abin da bai fi 'yan mintuna ba ta warware masa komai. Tabbas mace abokiyar shawara ce. Maza da yawa ba sa ba wa mata wannan damar, wanda suke rasa shawara mai matuƙar muhimmanci a cikin duk abin da suka saka a gaba. Sun daɗe suna hira har ma ba su san iyakar daɗewar da suka yi ba. Hira ce mai daɗi da saka annashuwa. Ba su san lokacin da bacci ɓarawo ya sace su ba. Da sauri ta ƙarasa shiga ɗakin, ganin shi a kwance ko motsawa ba ya yi. Mai martaba, mai martaba. Ta shiga kiran sunansa tana jijjiga shi. Kuka ta saka ta fito da sauri ta ɗauki wayarta. Ta kira emergency number. Cikin abin da bai gaza 'yan mintuna ba sai ga mota daga nearest asibiti. Suka ɗauke shi suka saka shi a mota aka wuce da shi asibiti. Lambar Sultan ta yi ta gwadawa amma ta ƙi shiga, duk ta rikice ta rasa me za ta yi. Kuka kawai take tana jin ta tsani komi da kowa. Da irin rayuwar da suke yi su kaɗai, babu dangi babu yaya, babu ‘ya'ya. Ba don Allah ya sa ta shigo ɗakin nasa a lokacin ba, da ba ta san me zai faru ba. Sosai tausayinsa ya kama ta, ganin da gaske a wannan lokacin babu abin da ya fi buƙata sama da yaransa. Su tallafe shi su tsaya a kansa. Hakan ya ƙara saka ta a matuƙar damuwa. Ga shi babu wanda za ta kira balle ta samu sassaucin abin da take ji idan suka yi magana da wani. Ita ta fara tashi, ta yunƙura za ta miƙe, ya mai da ita yana lumshe ido. Asuba ta yi fa, ta ce tana kallon fuskarsa ta ɗan hasken da ya shigo ta saman ƙofar ɗakin. Mm, ya sake ƙanƙame ta yana maƙale ta sosai. Ka tashi please, ba fa mu yi bacci sosai ba. Ya yi magana yana ƙin buɗe idon.
Daddagewa ta yi ta mintsine shi, ya saurin ware idanun. Ya sake ta da sauri ya sosa wajen. Mai martaba kike yi wa hakan? Lallai yarinyar nan. Lokacin har ta kai ƙofar toilet ta yi masa gwalo, ta shige da sauri ta saka key. Ko da ta fito yana zaune ya kunna wutar ɗakin ya harare ta irin hararar wasa. Allah sai na rama, za ki gane ba ki da wayo. Dariya ta yi, ya yi kamar zai riƙe ta sanda zai shiga toilet ɗin. Ta zille da sauri tana dariya. Sallah suka yi, ya ɗauke kayan shimfiɗar ya ce ta koma kan gadon ta kwanta, tunda ba wani bacci suka yi sosai ba. Kwanciya ta yi, ya gyara mata komai sannan ya zauna zuwa sanda gari ya yi haske. Sannan ya koma gida. Yana zuwa ya shiga ɗaki ya rage kayan jikinsa ya kwanta. Nan da nan bacci ya ɗauke shi mai ƙarfin gaske. Sai wajejen 11 ya tashi, ya wanka ya fito ya shiga ya gaida su maman yara. Ya same su suna zaune suna hira. Ya yi mata ya jikin sannan ya ce zai taho musu da kaya saboda su canza, don tun wanda suka taho da shi ne. Mota ya hau, ya tunkari inda yake saka ran samun Daddy, yana tafe yana tunanin yadda komai ya tafi kamar yadda suka tsara. Lokacin da Madaki ya masa kiran nan, ya yi recording komai. Yana katse kiran ya nemo lambar wani abokinsa babba a DSS ya ba shi bayanin komai. Lambar wayarsa ya duba ta, lambar wayarsa ya buƙata, a take suka yi tracking number, suka gano location ɗin da yake da kuma komai a kan gidan, wanda ya kasance gidan wanda aka kama sun tare ne. Hatta abin da suke yi a gidan sai da suka gano, suka kuma tashi mutum biyu cikin farin kaya suka isa gidan, suka sake samun information akan komai. Ko da Madaki ya turo address ɗin, already su sun isa wajen, wasu ma suna cikin gidan cikin ɓadda kama. Babu abin da za a iya yi, babu abin da ba za a iya yi ba idan ana son a daƙile abubuwan da ake yi a ƙasar nan tamu akan harkar rashin tsaro, amma babu mai yi, Allah ya kyauta. Sanda ya shiga layin nasu, zuciyarsa sai da ta buga saboda tsoron abin da zai tarar. Amma idan ya tuna hakan ce hanya kaɗai da zai iya cire waswasin da Madakin ya saka masa. Ba ma wannan ba kaɗai, at least zai taimaka masa wajen ƙarasa sauran abubuwan da yake son ƙarasawa, da yake ta faɗi tashi shi kaɗai. Ya san zai ba shi shawara a matsayinsa na mahaifi, shawarar da za ta taimaka masa. Yana yin fakin Afra suka fito ita da Adnan. Daga gani asibiti za su yi. Ya yi saurin rufe baki yana girgiza kai. Wai sai yanzu za ki koma? Na zata wallahi kana can. Ta ce tana rufe baki. Ai ko sai an ci ki tara. Kika bar ta ita kaɗai? A yi haƙuri. Dariya ya yi suka gaisa da Adnan ya shiga su kuma suka wuce. Kai tsaye falon ya wuce ya tura ƙofar cikin rashin kuzari. Gami da sallama. Yana tsaye da remote control a hannunsa ya juya da sauri. Sultan, barka da gida Daddy. Barka da gida Daddy. Ya yi maganar yana risinawa. Ina kwana Daddy? Lafiya lau Sultan, ya gajiya da ɗawainiya? Allah dai ya muku albarka. Amin Daddy. Ɗan jim ya yi har Daddy ya gama dube-duben tasharsa ya zauna yana ɗora hannu a saman kujerar da yake kai. Akwai labari ne Sultan? Ya yi maganar rabin hankalinsa na kan talabijin ɗin. Dama wata magana na zo mu yi Daddy. In ban takura ba. Juyowa ya gaba ɗaya ya kalle shi, ina sauraron ka. Menene ya faru? Gyara zama Sultan ɗin ya yi ya kalmashe ƙafarsa yadda zai ji daɗin zaman. Sannan ya ce dama Daddy akwai abubuwan da suka faru. Ya shiga ba shi labarin komai cikin hikima ba tare da Daddy ya fuskanci takurawar mama ce ta saka shi tunanin neman sanin waye shi ɗin ba. Tiryan-tiryan yake bin komai har ya kai gaɓar da ya samu address ɗin Madaki. Sai a lokacin ya ga Daddyn ya yi sak kamar zai yi magana sai kuma ya ci gaba da sauraron sa. Bai rage komai ba ya kwashe komai da ya faru ya sanar da shi har zuwa haɗuwarsu ta ƙarshe da Madakin. Da kama shin da ya sa aka yi, sai dai bai kai ga faɗa wa Daddy abin da Madakin ya ce masa ba, ya dakatar da shi. Bayan ya yi kamar zai ƙware har Sultan ɗin ya saurin tashi. Ya ɗauko mishi ruwa ya ba shi. Bai iya sha ba ya ajiye a gefe sannan ya ce yanzu Sultan, a ce duk ka shiga irin wannan matsalolin amma sai yanzu za mu ji? Me yasa baka sanar da ni ba tun farko? Ba ka tsoron abin da zai je ya dawo? Ka san waye Madaki kuwa Sultan? Mutumin da babu imani a ransa babu. Sai kuma ya saurin yin kwana ya ce mutumin da daga yadda ka bani labarinsa babu abin da ba zai iya ba domin ya cutar da kai Ko na ce ma ya cutar da kai tun daga ɗan uwanka nan da matarka, ba don Allah ya kiyaye ba, wa ya san abin da zai faru? Dama Daddy, dama mai Sultan, sai bayan da komai ya lalace. Ban ji daɗi ba gaskiya, kuma baka kyauta ba. A yi haƙuri Daddy, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba, Allah ya sa. Yanzu ina shi Madakin yake? Yana DSS office. Okay. Ya yi shiru. Tunanin ta yadda zai masa magana ya shiga yi, shiru kake ji a falon. Sai ƙarar talabijin kawai da har sun gama program ɗin da Daddy ya so kalla. Daurewa Sultan ne ya kira sunansa. Daddy, dama akwai wani abun. Ina jin ka. Ranar da na je wajen Madaki na yi masa maganar ɗan uwan nawa da yake tare da shi, wanda binciken da na yi ne ya sa na gane hakan. Ya faɗa maka inda yake? A'a, ehem. Na san ba zai yi saurin faɗa maka ba daman ai. Bai faɗa min ba, amma sai ya nuna min hotonka. Ya ce kai ne za ka faɗa min inda yake. Da sauri Daddy ya miƙe. Hotona? Ni kuma Sultan? Abin da ya saka ni a matuƙar damuwa kenan. Na san Madaki so yake yi wasa da hankalina, ban yarda ba ko da ya faɗa ba wallahi. Ban kuma yi maganar ba wai don na tuhume ka, a'a. Ina so ne kawai na samu natsuwar zuciya. Na san idan na zo wajenka muka yi magana zan ce da gaske Madaki ƙarya yake min. Zan kuma san yadda zan yi na ci gaba da neman sa. Sultan ya kira sunansa da ƙarfi. Ka yi haƙuri Daddy idan maganata ta ɓata maka rai, ko ɗaya Sultan, ko ɗaya wallahi. Ya ɗaura. Bai faɗa maka komai a kai ba? A'a. Shi kenan, ka kai ni inda yake na gan shi. Ok, yanzu ko sai an jima. Yanzu Sultan. Wayarsa ya ciro ya dialing lambar Faruk, abokin nasa da case ɗin ke hannunsa. Ya faɗa masa za su zo tare da Daddy idan zai yi su ga Madaki. Ya ce za su iya zuwa. Babu matsala. Tashi Daddy ya shiga ciki ya shirya ya fito suka tafi. Har suka isa babu wanda ya magana. Shi Sultan tunanin abin da zai faru idan sun je ɗin. Wanda tun daga response ɗin Daddy ya gane da gaske ya san Madakin. Tsoron kar abin da yake tunani ya zama gaske ya sa ya kasa yin magana har suka isa suka fito. Suka shiga ciki ta wata ƙofar baya. Bayan Faruk ɗin da kansa ya fito ya musu jagoranci zuwa ciki. A saman wani benci suka tadda shi. Yana zaune ya juya bayansa, ƙarasawa Daddy ya Sultan kuma ya koma da baya da baya ya fita. Saboda ya ba su damar yin magana. Madaki, Daddy ya kira sunan shi. Da sauri ya waiwayo ganin wanda bai yi zato ba, ya saka shi miƙewa fuskarsa ɗauke da mamaki. Na san dama za ka zo. Ya yi maganar yana takowa zuwa wajensa. Mene ne haɗinka da Sultan? Mene ne haɗinmu da shi dai za ka ce? Na zata mun daɗe da rufe wannan maganar, me yasa ka ɗago ta har ka ce ya same ni bayan ka san ba haka muka yi ba? Ka san dai akwai sharaɗin da muka gindaya kafin hakan ta kasance. Amma ka san da hakan ka daina ɗaga wayata ka canza layi domin kar na neme ka. Sannan na kira ka bayan na tura maka message ka ƙi ɗagawa. Saboda babu abin da ya saura tsakaninmu. Daddy ya faɗa kai tsaye, ina yaron yake? Allah ya yi masa rasuwa tun da daɗewa. What? Haba Suleiman, kar ka maida ni ƙaramin mutum mana, ya za ka zo min da maganar da hankali ba zai ɗauka ba? Ba ka yarda da mutuwa ba kenan. Ban yarda da wannan ɗin ba dai. Miƙewa Daddy ya ce, ka gaya wa Sultan ɗan uwansa Allah ya yi masa rasuwa. Sannan ka tabbatar da ka wanke ni. Zan yi ƙoƙarin ganin ka bar nan. Ya juya ya fice yana jin kamar bai kyauta ba, amma idan bai yi hakan ba ya zai yi? Ta ina zai fara ma? Sultan na ganin shi ya taso da sauri. Ka je kun yi maganar da shi? Wucewa Sultan ya shi kuma ya zauna. Ka je ku yi magana da shi. Wucewa Sultan ya yi shi kuma ya zauna a inda Sultan ɗin ya tashi. Yana shiga ya tarar da Madakin ya kafa kansa a kan tafin hannunsa. Daga nesa da shi ya tsaya, jin motsin mutum ya saka Madakin ɗagowa. Yaushe za ka saka su sallame ni daga nan? Sanda ka shirya fito min da ɗan uwana, sanda ka shirya karɓar hukuncin mugayen laifukan da ka daɗe kana aikatawa, da kai da duk wani wanda yake da hannu a ciki. Ka san kuma su DSS ba kamar sauran police ba ne, balle ka ba su cin hanci su sake ka. Idan har ka ga ka fita daga nan to sun yi bincike sun tabbatar da kai ɗin ba mai laifi ba ne. Saboda haka ya rage naka. Idan na faɗa maka gaskiya akan maganar ɗan uwanka za ka saka su bar ni tafi?
Ina jin ka. Bayan mun baro masarautar ina riƙe da yaro ɗaya, Safiya tana riƙe da ɗaya. Har muka kai gidan da na shirya za ta zauna ita da yaran. Na buɗe muka shiga, na nuna mata duk abin da ya kamata ta sani. Sannan na fita, na siyo wa yaran madarar da za a ba su, wanda tuni sun fara kuka. Na dawo aka shiga ba su madara, kwana 2 tsakani ɗaya daga cikin yaran ya fara wani irin rashin lafiya. Dama can mun lura da rashin kuzarinsa a kan ɗan uwansa. Haka muka tafi muka kai shi asibiti. Bayan an yi masa abin da ya kamata, likitan hankalinsa ya tashi, ganin yaron na ɗauke da mugun ciwo, ciwon zuciya. Wani irin bugawa zuciyar Sultan ta yi, irin bugawa da bata taɓa yi ba. Wani irin tsoro ya shige shi, ya ji kamar ƙafarsa za ta zame shi ya faɗi a wajen. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.